Kurkuku da aka kai ni kwata-kwata ba kwana 45 na yi, da shiga na ɗaya da na biyu da na uku ɗin duka. Har hankalin wasu ya tashi suna ta kuka. To me kace da Ibn Taymiyyah kuma? A ciki fa ya mutu. Wanda an kasa ilimin sa 100, bani da ɗaya. Bani da ɗaya. A kurkuku fa ya mutu. Kuma kurkukun yayi a gari gari, ƙasa ƙasa, duk inda ya je sai an daure shi. A Masar ma an daure shi. A Masar ma a Palestine ma aka daure shi. Saboda fada da bid'a, yaƙan shirka da tsaye da tauhidi. Duk inda ya je malaman bid'a sai sun masa sharri, sai sun hada shi da gwamnati. Kai, akwai wanda ma ya ci kwalan Ibn Taymiyyah haka dan tsaban haushi, wani malami ya ci kwalansa zai buge shi, mutane suka ƙwace Ibn Taymiyyah a hannunsa. Bayan ya hada shi da gwamnati bai yi tasiri ba, kuma sai ya ci kwalan Ibn Taymiyyah, shi ya zama shine mai kara, shine dan sanda, wai zai kai shi wajen gwamnati, ana ta neman sa an rasa. Kawai sai ya ci karo da Ibn Taymiyyah akan titi, kuma shi zai kai shi, shine mai kara, shine dan sanda, kuma ma yana so ya zama alƙali ya hukunci. Da kira ƙwace Ibn Taymiyyah a hannunsa. Haka nan idan mahasada da malaman bid'a ya zanto ya tsaya ne ga baki, ba su kai ga lafiyar mu ba, mu gode Allah. Kun tuna akan sallan Juma'a nan ba a dake mu ba, aka je aka tsare mu, ai an buge mu, aka je aka haɗa mu da 'yan fashi, kwana 11 ba beli. Wanda kuma a dokan ƙasar nan within 24 hours ya kamata a yi cajin ka to court, a gaya ma laifinka, amma 11 da 'yan fashi aka haɗa mu. Kawai mun yi sallan Juma'a ba izinin sarki. Iyakarta ba kenan, iyakarta kenan.